Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata, mun tsaya babi na 14, a yau insha Allah za mu tashi babi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yara Hajara ta zube a ƙasa kamar an doka mata guduma, ta ƙara miƙewa cikin tashin hankali tana cewa, "Kika ce me?" Safiya hannun Hajara kawai ta jawo suka sauka da gudu suka faɗa taxi ɗin, tana ce masa ya maida ta inda ya ɗauko ta, za ta haɗa masa kuɗinsa. Hajara wani irin jijjiga kawai take tana babureshin har suka isa Sharaɗa. Jikinta sai rawa yake yanda za ta shaƙe Na'ima. Suna sauka Safiya ta hau buga gidan da hannu bibbiyu. Ina zaune na ji ana buga gidan ƙarfin bala'i. Miƙewa ne cikin faɗuwar gaba na dafa ƙirjina. Haka kawai Umma ta faɗo min a raina. Inna Zuwaira ce ta buɗe gidan, tana buɗe gidan Safiya ta bangaje ta suka shige suka hau kwalawa Na'ima kira. A haka har suka shiga falon da na daskare a tsaye tun da na ji muryar Safiya. Kallon kallo muka fara da Umma tana tsaye daga bakin ƙofa, ni kuwa in banda salati babu abin da nake yi. Kirji na bugawa yake, baki na ɗauke da salati, ganin Umma tamkar ganin mala'ika da zai zare min rai ne. Ba mu taɓa haɗa inuwa da Umma bata nemi cutar da ni ba, har ya kai inda zan yi ido biyu da ita tsigar jikina sai ya tashi. Abinda ya bani mamaki irin tsoron da nake ji idan na ganta, ban ji irin wannan tsoron ba duk da dai a tsoracen nake. Kallo na kawai take daga bakin ƙofa, jikinta na wani irin rawa, zan iya cewa ban taba ganin ta a cikin wannan yanayin ba. Wani irin mungun tsanata nake hangowa a idanuwanta. Da a ce zan je hannunta ni na san sai ta raba ni da numfashina. Haka ne yasa na tsaya akan kafafuwa na sosai ina addu'o'i a zuciyata. Safiya ce ta shigo falon tana ta dura min zagi tana tsine man, sai zagin iyaye na take. In na zo ya kuwa sai cewa take, "Daga ina kuke, wa kuke nema? Shegiya mai yana tacciya tsinanniya, banda maita ana dole ne. Mun ce ba ma son ki, Umma ta ce ba ta son ki, ki rabar mata da ɗa. Mana shegiya akuya mai gindin haihuwa, kin samu waje sai haihuwa kike kamar akuya. Ko akuya ma na dan ba da tazara banda ke. Dududu yaushe kika haifi waccan bakar yar taki? Ke ma ki zuciya ki haifi naki Safiya." Na tsinci kaina da faɗa ni ma cikin mamakin kaina. Na ce, "Ki zuciya ke ma ki zama akuya ki haifi naki. Baki sako ni a gaba ba Safiya, ni ba mai ya bace, yayanki ne maye ya kuma nace min ki je ki nemi miji ki yi aure ki samu ki haihu Safiya. Bibiya ta da sharri ba naki ba ne, dan Allah shi ya halicce ni, rayuwa da ke ga ina yi shi ya tsara min. Ya'yan da yake magana shi ya bani. Kuma ina 'ya'yan yayin da ya hukunta zan samu shi zan haifa. Safiya, babu yanda zaki yi da ni." Daga Safiya har Ummu wani irin kallon mamaki suke min. Safiya kuwa tuni idan ta ya kada yayi ja. Ta nuna kanta tana ni kike faɗa maganan maganganun nan Na'ima? Maganar maman Manun na tuna, duk ranar da kika kwatar wa kanki yanci zaki yi mamaki, wallahi sai sun fara shakkar ki suna tunanin kila akwai abin da kika taka. I ke nake faɗa maganganun nan, ko haka zai saka ki yi zuciya ki ƙyale ni? Kun takura min, kun sako ni a gaba, ku ƙyale ni dan Allah. Cikin wani irin zafin nama Safiya ta daga hannunta za ta kawo min mari. Ni ma cikin zafin nama na tara marin tare da yafar da hannunta. Duk wani abu da suka daɗe suna min na dawo min cikin zuciyata. Da za ta lura da kyau za ta ga yadda jikina ke rawa saboda tsoro, amma saboda abin da suke min ya ishe ni. Rayuwata a hannun Allah take. Iya rayuwar da Allah ya yarje min shi zan yi, na tafi na kai matakin da na gaji da ɗaukar abin da suke min. Kar ki sake ki ƙara yunƙurin kawo hannunki jikina, wallahi ba zan ɗauka ba. A baya na bi ku na roƙe ku na shanye duk abin da kuka min. Amma yanzu kun kai ni bango na gaji, ku sakar min mara ne fitsari. Safiya, ku je ku nemi miji ku yi aure, ya zaki idan kika yi aure kanwar mijinki da mahaifiyarsa na musguna miki haka? Ya zaki ji? Dan Allah ku ƙyale ni. Allah yayi Nasir mijina ne, duk inda kuka kai da kuka kun raba mu, idan Allah bai nufa ba wallahi babu yanda za ku yi. Hannu ta ƙara kawowa jikina na kauce da sauri kafin na ankara ta kawo min shaka a wuyana. Har ni kike gaya wa maganganu, har wuyanki ya isa yanka Na'ima, me kike takama da shi? Na zo ya race ta bambara hannunta daga wuyana da yake tana da tsayi ta wance kallar da hannun Safiya tare da kwashe ta da mari. Sai na tsine miki Safiya idan har baki gama da yarinyar nan ba kika bari na ƙaraso da kaina. Umma ta ce tana wani irin huci. In na zuwa ce ta tara wawuran da Safiya ta so kawo min ta ƙara kwashe ta da mari. Tana, kewaye wacce irin mara tarbiyyar yarinya ce ke, ya za ku shigo wa mutane gida ki ce za ki kawo matar gida da kokawa? Kina wasa da wuta idan baki cire kanki a maganar mu ba. Malam da kika min kuma wallahi sai kin ji a jikinki, ki matsa min tsohuwa, babu ruwanki a maganar mu. Ta Allah ba taki ba yarinya, na fi ƙarfin sharrin ki, ba abin da zan ji a jikina. Na ga alama baki da tarbiyya, ku juya ki koma daga inda kuka fito dan ba zan bari hannunki ya taba jikin Hajiya ba.
Don haka Safiya bata bari ta karasa ba ta ɗauke Inna Zuwaira da mari. Kafin ka ce mai sun fara wani irin kokawa. Mamakin ƙarfin halin Safiya da ta iya kaiwa Inna Zuwaira duka ya sa jikina ya fara rawa. Kafin ka ce mai ta hau ruwan cikin Inna Zuwaira, ta hau kai mata duka ko ta ina. Hankali na a tashi na yi kansu, na fara ƙoƙarin daga Safiya daga jikin Inna Zuwaira ina salati. Dan duka take kai mata kamar wata sa'ar ta. Sai a lokacin Umma ta shigo falon tana, "Idan kika bar ta da ranta Safiya, ba ni na haife ki ba. Gwara ta san rijiya ba wajen wasan makaho ba ne." Jinin da na ga yana fita daga hancin Inna Zuwaira ya sa na saki salati, na fara tura Safiya da iya ƙarfi na ina ihu. Dan na san iya ƙarfin Safiya ba zai saka ta iya dukan Inna Zuwaira ba, sai dai idan da tsafi take dukanta. Ni ma duka na fara kai wa Safiya da na ga alamar so take ta kashe Inna Zuwaira da ke ta salati. Da hannu ɗaya ta ture ni, sai gashi na fada ƙasa ne zaman dirshan. Ƙara miƙewa ne cikin tashin hankali, ba dai kashe Inna Zuwaira za ta yi ba kamar yadda Umma ta ce. Kansu na ƙara yi kafin na isa wajen su na ga ta miƙe daga kan Inna Zuwaira ta yau kaina. Taku uku ne na shige ɗakina na kullo ƙofar ina ihu. Dan sosai na ji tsoron Safiya ya rufe ni. Idan har za ta iya dukan Inna Zuwaira ina tsaya kam, kashe ni za ta yi. Ina jin Safiya ta rinka jijjiga ƙofa ta da ƙarfi tana, "Na fito, kar na bari ta balla ƙofar ta shigo." Ai ta ɗauka wani abu na take na taka ne zaginta, ashe ƙaryar iskanci nake. Ina ji Inna Zuwaira na ta salati, "Umma na gobe ma ki ƙara shiga abin da bai shafe ki ba." Har ƙofar ɗaki na ji Umma ta zo suna ta tura ƙofar don ta ƙarfi suke so su shigo, kuma inda suke ji wallahi sai sun raba ni da raina, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Sosai na ringa kiran sunan Allah ina neman ya kawo min ɗauki. Umma kuwa cewa take wallahi a yau za ta nuna mana ba mu da wayo, har ni da Nasir mun isa mu raina mata hankali. Wallahi a yau ko Nasir ya sake ni ko ya zaba ko ita ko ni. Sosai na ga alamar ranta ya ɓaci, take ƙirji na yi ta bugawa, wani irin bala'in tsoro na rufe ni. A haka suka yi ta zagina suna tsine min suna ta ƙoƙarin shigowa ɗaki na. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka ɗaki ba, gabana ne ya tsinke a lokacin da na ji sallamar su Zahira da maganar da ya fito daga bakin Safiya. "Ai za ki buɗe ki fito idan kika ji ana dukan yaran ki ko?" Kafin ka ce mi sai ji na ana dukan Zahira da Nadiya har da karamar Minal, ihun su kawai nake ji ana dirmar su. Cikin tashin hankali na buɗe ƙofa, Umma Zahira kawai take daga tana nuna wa Allah tana maka ta da ƙasa, dan a 'ya'yana ta fi tsananta saboda kawai tana kama da ni. Safiya ko haɗa Nadiya da Minal ta yi tana ta duka, tana ganin na fito ta cika su ta yo kaina. Ni ko ban san wani irin zuciya ne ya zo min ba, tana a haukace na ɗaga ta na nuna wa Allah na maka ta da ƙasa. Na yi kan Umma da take ta buga Zahira da ƙasa, wani irin wawuro na yi wa Umma, na kai hannunta bakina na kafa mata haƙori ina ihu. Sai a lokacin ta saka Zahira tana, "Wallahi yau sai na kashe ki, haka wuyanki ya isa yanka." Wani irin shaka ta kawo min da hannu biyu. Safiya ta hau kai min kafa ko ta ina suna yi suna zagi na. Umma kuwa da iya karfinta ta shaƙe min wuya, bata da burin da ya wuce ta raba ni da numfashi na. Safiya kuwa hamɓara ta kawai take da kafa, yarana suna ihu. Ni kuwa ihun ma kasa ne saboda shakar da ta min. "Ba dai kin ce ke mai ya bace ba za ki rabu da Nasir ba? Wallahi sai na kashe ki." Tunanin numfashi na ya fara daukewa, ina jiyo kamshin lahira, muryar yayana kawai nake ji suna ihun kuka. Salati kawai nake a raina, muryar Nasir na ji da ƙarfi ya kwata salati. Take na ji Safiya ta daina kawo min kafa sosai, jikinsa ke rawa da ya ga yadda Umma ta shaƙe min wuya tana son kashe ni, kuma shigowarsa bai sa ta cika ni ba illa ma ƙara shaƙe ni da ta yi. Wani irin fincika yi wa Umma kafin na dawo daidai sai ƙarar mari na ji tau, duk da ba a hayyaci na nake ba sai da na saka ihu da na ga Nasir ne ya mari Umma. Shi kuwa Nasir ya bi hannunsa da ya mari Umma da kallo, jikinsa na wani irin rawa, da alama bai san san da ya marin ba, da alama ba da niyya ya so marin Umma ba, amma saboda rufewar da idan sai ya mare ta. Safiya kuwa da hannu biyu ta rufe bakinta cikin mamakin abin da Nasir ya. Umma kuwa ta dafa kumatunta tana kallon Nasir cikin wani irin rawar jiki. Ni ko kuka na fashe da shi ina salati. Ba zan taɓa manta ranar nan ba, na ga tashin hankali da ko makiyana ba na fata ya gani. Ranar da wani sabon shafin ƙaddarar tashin hankali ya buɗe mana, wanda da na sani da ko kukan jini Nasir ke yi da ban dawo gidansa ba. Cikin wani irin murya Umma ta nuna kanta tana, "Nasiru, ni kamara, ni mahaifiyarka kamara akan matarka Nasir. Ni na haife ka fa Nasir, bayan ƙaryar da kama akan Na'ima ta gudu, bayan munafurta ta da kai akan Na'ima ta gudu. Ni mahaifiyarka da na ɗau cikin ka tsawon wata 9 kamara akan wacce zaka iya canza ta sau dubu, ni baka isa ka canza ni ba." Nasir durƙusa ya akan gwiwoyinsa, jikinsa na wani irin rawa, har ga Allah bai sanya aka yi ya mari Umma ba. Ba da niyya ya mare ta ba, ta yaya ma zai mari mahaifiyarsa? "Umma, ba da niyya na mare ki ba, Umma, ido na ne ya rufe da na ga zaki kashe Na'ima. Umma, ya zan yi? Kin hargitsa min rayuwa, kin hana ni zaman sakat. Umma, na bi ki biyayyar na buya.
Na rasa ya zan miki Umma, ta yaya zaki zo gidana ki nemi kashe Na'ima? Amma kin san kisan kai fa kike so ki ba ki ga cikin da ke jikin Na'ima ba. Mai Na'ima ta miki haka a rayuwa? Mai na miki haka a rayuwa Umma? Ko dan rabon da ke tsakanin mu ai ya kamata ki ƙyale mu. Ki yi haƙuri Umma, ina son matata, ba zan iya rabuwa da ita ba. Ki yafe min marin da na miki Umma, ki taimaka min. Nasir, zan yafe maka marin da kama idan dai ka saki Na'ima. Wallahi a yau sai ka zaba ko ni ko Na'ima. Idan dai ni na tsugunna na haife ka sai ka sake ta. Idan dai ni na raini cikin ka har tsawon wata 9, wallahi sai ka saki Na'ima. Ba na son Na'ima, ba na ƙaunar ta, akan ta kamare ni. Nasir, saboda ita zaka iya kashe ni Nasir, ba zan taɓa son Na'ima ba. Ina umurtar ka da ka sake ta yanzun nan Nasir. Amma ba zan iya sakin Na'ima ba, ki yi haƙuri, idan na sake ta ba zai riƙe min yarana. Ka bani su zan riƙe su, ni dai kawai ka sake ta. Umma, Na'ima ba ta da kowa, gurin wa kake so ta tafi idan na sake ta? Ta shiga duniya Nasir, babu abin da ya shafe ni. Ka sake ta na ce Nasir. Umma ki yi haƙuri, ba zan iya sakin Na'ima ba. Dan ubanka tare kuka zo duniya da ba za ka iya sakin ta ba Nasir, wallahi tallahi na baka zaɓi na ƙarshe, ka saki Na'ima ko na sallama maka isa. Kuma sallamawar na har abada, dan na rantse da Allah sai na tsine maka. Nasir, idan dai har akan Na'ima kama dai ni kai bin umarni na, to baka da amfani, wallahi tsine ma zan yi, ka sake ta nace. Nasir kuka kawai yake, jikinsa na wani irin rawa. Ni ko miƙewa ne na je gaban Nasir ina dan Allah ka sake ni Nasir, ka bi umarninta. Dan Allah Nasir kar ka bari ta tsine maka, dan Allah ka sake ni. Ni ma na ce ina jijjiga Nasir ina kuka. Ina umurtar ka Nasir ka sake ta yanzu nan, idan ba haka ba wallahi zan sallama ka ta zama uwarka. Kuma zan baka mamaki, wallahi tsine maka zan yi tsinewar da ba za ka yarda zan iya maka shi ba. Idan dai har za ka iya mari na akan Na'ima, ni ma babu abin da zai hana na tsine maka, ka sake ta nace Nasir. Umma ta ce a tsawace cikin mungun bacin rai da ban taba ganin ta a ciki ba. Ni kuwa jijjiga Nasir kawai nake akan ya sake ni, shi kuwa ya dafa kai da hannu biyu yana ki haƙuri Umma, ba zan iya sakin ta ba, ki yafe min dan Allah Umma. Zan miki duk abin da kike so, auren da kike so na yi wallahi zan yi, dan Allah kar ki tilasta min na saki Na'ima. Haka kace ko? Ba za ka iya sakin Na'ima ba, ko akan Na'ima ka daga hannu kama daina Nasir, akan Na'ima ka bin umarni na, sai yanda kake bin umarnin ni ma sai na tsine maka. Da sauri Umma ta yi wurgi da zanen jikinta har da skirt, kafin ka ce mai har pants ɗinta ta cire. Cikin sauri gaban Nasir ta tsaya a haka, ni kuwa tashin hankali ya sa jikina ya hau rawa ina salati. Nasir kuwa har lokacin kansa na ƙasa. Cikin wani irin murya Umma ta fara magana tana kaiwa gaban wa gabanta duka. Nasir, idan dai ni na tsugunna na haife ka sai ka ta gayyara Nasir, sai ka ga tashin hankali da ibtila'in rayuwa. Ban sanya aka yi na tsinci kaina a gaban Umma na rufe mata baki da ƙarfi cikin ihu ina dan Allah Umma karki tsine masa, wallahi zan tafi Umma. Wallahi tallahi zan bar rayuwarsa har abada, dan Allah karki masa baki. Nasir, baka da hankali ne? Kana jin kalmomin da ke fitowa daga bakin Umma fa, ka san bakin uwa kuwa? Dan Allah ka sake ni Nasir. Na ce da ƙarfi. Umma kuwa ta ture ni ta fara dukan gabanta tana ci gaba da magana. Nasir, idan dai ni na haife ka sai ka yi bara, abin da zaka saka a cikin ka sai ya gagare ka in dai ta nan ka fito. Ta ƙara kaiwa gabanta duka. Nasir, kuɗi sai sun maka wahalar samu, sai dai ka gani a hannun mutane. Salati kawai Nasir ke yi, ni kuwa na ringa ihu ina roƙon Umma ta daina tsine masa. Wallahi zan kwashe kayana. Wani irin finciko kafaɗa ta ta ɗaga ni sama don riƙe mata kafa na yi. Cikin wani irin murya ta ce, roƙon me kike min? Ba dai abin da kike so kenan ba, ba dai burin kike zauna da shi ba. To ga ki gashi, tunda ya zaɓe ki a kaina zai gane tasirin bakin uwa. Ki zauna ki ci gaba da cin arziki Na'ima, ki cika masa gida da 'ya'ya, ki maye masa gurbi na, na bar ku har abada. Daga haka Umma ta wance kalar da ni ta ɗauko zan da ta ɗaura, ko kallon mu bata ƙara yi ba ta fice. Safiya ta bi bayan ta jikinta a sanyaye. Miƙewa na ƙara yi da sauri na bi bayan Umma a guje. Sauri take ta zuba tana surutai, Safiya kuwa har da ɗan gudun ta don ta taddo ta. Ban ji nauyin cikin jikina ba, haka na saka gudu na taddo ta na zube a ƙasa tare da riƙe mata kafa ina Umma dan girman Allah ki janye bakin da kika yi wa Nasir, kar tsanar da kika yi min ya rufe miki ido ki masa baki. Umma ni ce ba kya so tare da shi, wallahi zan ɗebo kayana yanzu a gaban ki na tafi tasha, ki yi ma girman Allah ki janye kalaman ki, ki saka masa albarka Umma, ki yafe masa dan girman Allah, wallahi zan bar rayuwarsa. Kuka nake sosai ina ƙara kankama kafar Umma da ke min wani irin kallo da na san da a ce da hali kwab ɗaya za ta manta raba ni da numfashina saboda tsabar ƙiyayya. Har lokacin jikinta wani irin rawa yake, tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin ta a cikin wannan halin ba. Tamkar damkar kafaɗa ta aka yi da ƙarfi na daga kaina, Safiya ce da ita ma idan ta ya kaɗa yayi wani irin ja, ta fara magana cikin ɓacin rai. Magiyar uban me kike yi Na'ima? Ai murna ya kamata ki yi, kin yi nasara wajen raba uwa da ɗanta, ba abin da Bayi da ke ba ku rabu kika makale kika nace saboda tsabar mai tato, gashi dai kin janyo wa yaya Nasir tsinuwa a gurin Umma. Akan ki yaya Nasir ya wanka wa Umma mari. Na tsane ki Na'ima, na bala'in tsanar ki, shegiya tsinanniya. Daga haka ta wance kalar da ni ta kalli Umma tana, "Umma, kalamanki sun yi tsauri akan yaya Nasir, ki janye saboda mu ma sai ya shafe mu. Kar ki manta yaya Nasir shine cin mu, shine shan mu, komai namu shine. Ta ya Tijjani ma arzikinsa yake ci, ta yaya saboda wata jakar Na'ima zaki zuciya ki masa baki haka, Umma?" Wani irin kallo Umma ta yi wa Safiya, cikin wani irin murya ta ce, "Na gwammace na yi yawo tsirara, na yi bara, na ci, na share, na janye kalamai na. Ba dai kuɗi Nasir ke takama da shi ba, dai don kuɗi Na'ima ta makale masa ta kira rabuwa da shi ba, har ni yau dan da na haifa ya daga hannunsa ya mare ni ya kuma ƙi ban umarni na. Wallahi Nasir bai ga komai ba. Ke kuma," Umma ta ce tana nuno ni da hannu, "ba dai ke Nasir ya zaba a kaina ba, zaki gani. Ba dai kina da 'ya'ya ba, zaki gani." Daga haka ta wuce ni fu, Safiya ta bi bayan ta, ni kuwa na fashe da wani irin kuka ina salati. Ina kallo suka tara abin hawa suka tafi. Kukan da nake a zaune dirshan a ƙasa yasa aka fara ɗan taruwa ana kallo na. Haka ne yasa na miƙe da ƙyar na nufi gida ina jin jiri. A inda na fito na bar Nasir a haka na tadda shi, kuka yake kawai yana, "Umma, ki yafe min, wallahi ba da niyya na mare ki ba. Ban sanya aka yi na daga hannu na mari mahaifiyata ba. Wannan wani irin kaddara da mummunan rana ne, Umma, me na miki da zafi da zaki min irin wannan kalaman? Umma, ni fa ɗanki ne, ɗan da kika haifa, ki yafe min." Yara na kuwa curewa kawai suka yi waje ɗaya suna kuka. Tashin hankalin da nake ciki bai saka na ba ta kansu ba. Ba abin da ke yawo a kunne na sama da kalmomin Umma masu nauyin gaske ga Nasir. Haushin Nasir ne ya danna tausayinsa a zuciyata. Cikin kuka na fara magana ina, "Haba Nasir, idan rai ya ɓata ai hankali ke nemo shi. Nasir, ka san girman uwa kuwa, ta yaya zaka mari Umma? Ta yaya za ta baka umarni ka kibi? Kana jin irin kalmomin da take jifan ka da su fa. Haba Nasir, ina ilimin ka da tunaninka suka tafi? Ta ya zaka dage sai ka zauna da ni? Yanzu idan na mutu zaka iya bi na ne? Kana da damar da zaka sake aure, baka da damar da zaka iya sake uwa. Nasir, ka miƙe yanzu tun lokaci bai ƙure maka ba, ka bi bayan Umma, ka je ka nemi yafiyarta. Ka rubuta takardar sakina a gabanta saboda ta ji daɗin sakin da kamun. Ɗaya ko biyu sai mu ci gaba da addu'a, ƙila a gaba sai mu mai da auren mu." Na'ima, Umma ta yi fushi da ni sosai. Ba za ta saurare ni ba, zuwa na yanzu na iya sawa ta hau ta ci gaba da min kalamai marasa daɗi. Na so bin umarninta amma bakina ya ƙi bani haɗin kai, ji na yi bakina ya min nauyi. Na kasa buɗewa na furta miki kalmar saki. Wallahi da hankalina da tunanina, Na'ima, ba zan ɗaga hannu na mari Umma ba. Ban san mai ya hau kaina ba, burina kawai lokacin na hana Umma ta kashe ki, burina kawai lokacin na tseratar da ita daga halakar kar ta ɗau nauyin kisan kai. A inda na taho so kawai nake na cece ki, ba wai na mare ta ba. Ban san mai ya same ni ba da ilimi na na aikata irin wannan ɗanyen aikin. Ya Allah ka yafe min, ka sauko da zuciyar mahaifiyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ma bai ɓaci ba Nasir, ka je ka bata haƙuri, burinka kawai ka sake ni, kai mata takarda saki na, ni na san za ta yafe maka. Ba zan iya hada ido da Umma ba tunda na mata ba daidai ba, na kasa hada ido da ita. Na'ima, ki ƙyale ni na ji da ciwon da nake ji a na da asuba zan je, zuwa lokacin na san kila ta sauko kuma zan bi umarninta tunda haka take so. A ranar daga ni har Nasir ba mu rantsa ba sosai, na ga tashin hankali a tare da Nasir. Duk jarumtarsa ranar haka ya zama kamar mace, haka na yi ta bashi haƙuri. Haka na yi ta bashi magani saboda zazzaɓin da ke ta rufe shi. Washe gari da asuba Nasir ya nufi Goron Dutse duk a hargitse, nan sallar ma ba a nutse yi ta ba. Turi sai a lokacin da ya ga gidan a kulle da kwaɗo sosai ya ji hankalinsa ya tashi, ya yi zaman dirsha a ƙofar gidan. Lalle ba ƙaramin fushi Umma ta yi da shi ba, yanzu ya zai yi? Yana zaune a wajen su Lukman suka fito suka hau gaishe shi suna tambayar su da fatan lafiya, dan kana ganin sa ka san ba a hayyacinsa yake ba. Bai iya musu magana ba dan ji yayi idan zai yi magana zai iya fashewa da kuka. Hannu Lukman din ya saka a aljihu ya ɗauko makullin gidan ya mika wa Nasir yana, "Gashi, Hajiya ce ta bani ajiya akan na baka idan ka dawo. Sun koma garin su jiya da daddare. Ina ta ma hana su tafiyar ta ki saurara ta." A zuciya Nasir ke nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai ma ji mai Lukman ke cewa ba, haka ya miƙe ya hau taksi ya dawo gida. Ni kuwa tunda Nasir ya fita masallaci ina idar da sallah na dawo falo na zauna na buga tagumi ina ta tunanin abin yi. Hankali na gaba ɗaya na wajen Nasir, koya za su kare da Umma. Tunanin haɗa kayana da na yarana ne ya faɗo min, dan Nasir na dawowa zan tafi garin mu, ba zan ƙara sakan ɗaya ba. Su Zahira ma a ranar da suka ganna a zaune ba su min zancen da shirya su su tafi makaranta ba. Su ma duk jikinsu ba kwari haka suka tashi daidai da Humaira karamar yarinya ma kamar ta san mai ke faruwa haka ta yi lamo da ita. Wajen 7:30 Nasir ya dawo duk a firgice, miƙiya ne da sauri na tare shi amma sai ya matsar da ni gefe ya shige ɗaki.
A haka na bi bayansa, inda yana shiga ɗaki kwanciya ya fara hawaye. Na yi ta tambayar su mai ya faru, ya ƙi kula ni. Hasali ma da ya ga na dame su da tambaya sai ya daka min tsawa akan na fita na bashi waje ya ji da abin da ke damunsa. Haka na fito daga ɗakin nima ina hawayen. In na Zuwaira ba ta nan balle na ce ta dafa su Zahira abinci. Jiya ban sanya aka yi ma ta bar gidan ba. A haka na daure na shiga kicin na ɗora musu ruwan ti. Yana tafasa na juye a flask na haɗa musu ti na ijiye musu biredi. Na koma kan kujera na zauna sosai, na ji haushin abin da Nasir ya mun. Na ga dai duk shi ya jawo mana wannan tashin hankalin. Da ya bi umarnin Umma da duk haka bai kasance ba. Ina jin ciwon tsanar da Umma ta mun na ba gaira ba dalili. Na rasa mai nayi wa Umma a rayuwa ta, ƙarfi da yaji take so ta kashe ni daga kan ta tashe ni daga kan ‘ya'yana. Haka na yi ta zubar hawaye sama da awa 2, sai da na gaji dan kaina kafin na miƙe na ƙara komawa ɗakin. Dan so nake Nasir ya gaya min yadda suka yi da Umma, ya bani takarda ta na tafi, dan in dai ya sake ni ba zan zauna ba, tafiya zan yi. Tsinuwar da Umma ta yi wa Nasir sosai ya tsaya min a zuciya. Tsinuwar kawai idan na tuna sai gabana ya tsinke ya faɗi. Sosai duk kalmomin suka tsaya min a rai suke razana ni. So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba inda za mu tashi babi na 16.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592